Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda a cikin labaran namu za mu tafi wato batu akan ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar Ukraine. Wanda babu shakka a yanzu haka shugaban wato Amurka, wato Trump, ya tabbatar da cewa an za a janye wato dukkan wani tallafin soji da ake bawa wato ƙasar Ukraine ɗin a wannan faɗa da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Wanda kuma shugaba Trump ɗin ya yi hakan ne domin tabbatarwa da wato Zelensky cewa babu shakka a yanzu haka ƙasar Amurka ba ta tare da wato ƙasar Ukraine, musamman akan wannan cece-kuce da ya kasance tsakanin wato Trump ɗin da kuma wato Zelensky, wanda hakan ne ya jawo wato a yanzu haka Trump yake raba dukkan wata alaƙar da ta ƙullu tsakanin wato ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar ta Ukraine. Sai dai a wannan lokaci wato ƙasar Turai na ta wato iya fafutukarta da kuma shawarar da take ba wato shugaba Zelensky, wato ƙasar ta Ukraine kenan, na cewa ba wai lallai wato hulɗa sai da ƙasar Amurka za ta yi ba, ta zo wato ta ƙulla alaƙa da wato ƙasashen Turai domin wato samun gajiyar wato cin haƙar wasu ma'adanai da kuma wato taimaka masu a yaƙin da suke yi da wato ƙasar Rasha. Wanda yanzu haka wasu na ta ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu, kamar yadda aka ji wato shugaba Trump ya tabbatar da cewa shugaba Putin ya kasance shugaba ne adali kuma mai riƙe amana, wanda wannan kalami na Trump ya jawo cece-kuce, wanda yanzu haka wasu na ganin cewa Trump zai koma ya ƙara wato ƙwarin gwiwa da kuma ƙara wa shugaba Putin wato ƙarin sojoji da goyon baya ganin ci gaba da hare-hare wato a yankin na Ukraine baki ɗaya. Sai dai wasu na ganin cewa babu shakka Trump ya kamata ya duban nazari domin wato ci gaba da wato aikin da yake na ganin wato ya sulhunta alaƙar da take tsakanin wato ƙasar Ukraine da kuma Rasha, da kuma yauƙaƙa alaƙar da take tsakanin wato Amurkan da kuma wato ƙasar Ukraine. Domin babu shakka wasu na ganin cewa idan Amurka ta rasa wannan dama na wato samun wato gajiyar wato haƙar wato ma'adanai a ƙasar ta Ukraine, to fa babu shakka a nan gaba wato Putin zai yi da na sani akan wannan alaƙa da yake shirin rabawa tsakaninsa da wato ƙasar ta Ukraine. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu masana sharhi na ganin cewa babu shakka ƙasar Ukraine tana buƙatar tallafi da dama, musamman tallafin soji, domin tabbatar da wato ta samu wato gajiyar nasara a kan Rasha, kuma ta samu gajiya na wato wannan tattaunawa da ake don ganin wato an tsagaita wuta a yankin na wato Rasha da kuma Ukraine, domin hakan ne zai tabbatar da wato farfaɗo da wato tattalin arziki da kuma wato rushe-rushe da aka yi a ƙasar ta Ukraine da kuma gyara su. Don duk wannan dama wato a yanzu haka Ukraine na nema, wanda kuma Turai na ba ta shawara ko da wato babu wato ƙasar Amurka, to fa babu shakka ƙasashen Turai za su goyi bayanta domin tabbatar da wato abin da take buƙata.
To masu sauraro, me kake tunani game da irin abin da ke faruwa yanzu haka tsakanin wato ƙasar Turai da kuma wato shugaba wato Trump da kuma shugaba Zelensky, akan wato rikicin da ya kasance tsakanin wato shugaba Zelensky da kuma wato shugaba wato Trump? Sai dai wasu na ganin cewa alaƙar da wannan Trump zai raba tsakaninsu, babu shakka Trump a nan gaba zai yi da na sani. Shi mai sauraro, me kake tunani game da wannan raba alaƙa da shugaba Trump ke shirin aiwatarwa tsakanin wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Amurka? A nan da muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan.